Tantiranci ko karuwanci, littafi na 16. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin tantiranci ko karuwanci, littafi na 16. A littafin da ya gabata, littafi na 15, mun dakata ne daidai inda nan ya ƙara mai da hankalinsa akan ta, ya ci gaba da cewa, wallahi anti ciki ne da ke, don har jin daɗin da nake samu ma daga gare ki ya canza. Gobe ki shirya na kai ki asibiti, a nan za ki tabbatar da abin da nake gaya miki. Zainab na jin hakan ta rungume shi cikin farin ciki take cewa, tun kan ma mu je nake jin farin ciki ya mamaye zuciyata. Allah ya tabbatar min da alkhairi, wallahi har na ƙara son ka mijina. Shafa kanta Abdul ɗin ya yi cikin shauƙin santa ya ce, ni ma haka mai anti. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Washe gari tun da asuba ya je ya gaya ma Rahama ta yi breakfast don Zainab ma ba ta jin daɗi. Nan ko Rahama ta shiga damuwa, ta ce mai me yake damunta? Ya ce sai dai fa ya kai ta asibitin su ji komai tare. Ta dai yi breakfast ɗin da wuri to, ta ce mai. Haka da je ta haɗa musu breakfast, ta zo ta jera komai akan dining ɗinsa, kana ta dawo sashinta ta shiga wanka. Bata wani daɗe da barin wajen dining ɗin ba suka fito daga ɗakunan su shi da Zainab ɗin. Cikin kulawa ya ce mata bara ya je kira Rahaman su yi break ɗin. Cikin sauri to Zainab ɗin ta ce mai da jan kujera ta zauna ta zaman jiran su. Rahama na zaune gaban madubi ta gama makeup kenan, sai ta tuna da shan maganinta na kullum, wato maganin hana ɗaukar ciki. Ta yi tunanin tare da ita za a je asibitin ne, shi yasa ma ta jawo durowarta ta ɗauko maganin, ta ɓalliɗe kamar ma yadda ta saba, tana mai faɗi a ranta gwara ta sha yanzu don bata san ma ba ta son ta manta shan maganin, musamman ma a yanzu da bata san yaushe ma za su dawo ba. Dama akwai ruwa a gefenta, don haka sai ta zuba a kwaf. Hannunta ɗaya ta ɗauke da maganin, ɗayan kuma ɗauke da kwaf ɗin na ruwa. Za ta sha kenan Abdul ya shigo ɗakin. Aiko nan ta sake kwaf ɗin da maganin zuwa ƙasa, don ta tsorata sosai da ganin shi. Yau kuma wace kaddara ce ta zo mata haka? San mata manta da zai iya shigowa a kowane lokaci. Wannan shine abin da Rahman take aikatawa a ɓoye da wanda ba wanda ya sani. Daga ita sai matar mai gadin gidan nasu da ta bata shawarar yin hakan. Abdul ya ƙaraso a hankali, ya durkusa ya ɗauki maganin, ya ƙare masa kallon ƙwayar, kana ya mai da kallonsa a gare ta. Nan ta girgiza masa kai a tsorace, ya kalli dorowar da ta buɗe ya ga maganin da gidansa. Babu ɓata lokaci nan ya ɗauki kwanansa kwalin maganin ya hau karantawa a zuci. Nan ya waro ido cikin tashin hankali ya kalle ta ce, baby, maganin hana ɗaukar ciki kike sha? Ya faɗi haka ne da sanyin murya. Hawaye ne zubowa Rahama, nan zuciyarta ta fara tuno mata wannan wata hira da suka yi shi da ita. Baby, ina son na ganki da cikina, ina son yara da yawa, ban san wani farin ciki zan je ba idan har na ganki da cikina a jikinki. A lokacin murmushi ta yi mai ta ce, ni ma na damu na ganni da cikin nan naka, na ga farin cikin da zan ganka a ciki. Ya mata murmushi shi ma da ba za ta amsa ba. Zan haɗa ƙoƙari don na ga kamar ma bana, don ma na ga kamar bana dagewa ne. Ta waro masa ido da cewa, wallahi kana dagewa, don Allah kar ka ƙara ƙaimi, ka bar shi haka, don na tabbatar idan har ka ƙara ƙaimi kwantar da ni Allah za a dinga yi. Ya rungumo ta cike da ƙauna ya ce, Allah ya bamu masu albarka nan kusa. Ta amsa mai da amin. A yanzu kasa bashi amsa ta yi, ya ƙara cewa, tambayar ki nake baby, maganin hana ɗaukar ciki dama kike sha? Ɗaga masa kai ta yi alamar eh da kuma girgiza masa kai alamar a'a. Ya ci gaba da cewa, to wanne zan ɗauka daga ciki, eh ko a'a, zaɓi ɗaya. A hankali ta wuce, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba da niyyar wani abu bane nake sha. Ina sha ne don ba na son na haihuwa yanzu, ina son na kai shekara 4 haka kafin nan na yi ciki, kuma wallahi shawara aka ban. Ai bata idda zancenta ba da numfashi ya ɗauke ta da wani shegen mari. Ta kalle shi a birgice, hannunta dafe da kuncinta. Tunda take a duniya bata taɓa ganin ɓacin ransa irin na yau ba. Har idansa wani kaɗawa ya koma shi ba ja ba shi ba baƙi ba. Haka ya nuna ta da yatsa ya ce, wallahi tallahi babu abin da zai hana ni hukunta ki, don kin yi min abin da tun da nake a rayuwa ban taɓa jin ciwon sa lokaci ɗaya kamar na yanzu ba. Ba dai ciki ba ne ba kya so ko? Ciki ne ba kya so yanzu ba? Ba kya son haihuwa da ni ko? Da sauri ta kalle shi da cewa, wallahi ina son haihuwa da kai Abdul, na rantse maka da Allah ba wai ina sha dan kar na haihu da kai bane. Yace da gaske? Ta ɗaga mai kai alamar tabbatarwa. Yayi murmushin takaici da ci gaba da cewa, har a zuciyata na so na ganki da ciki na a jikinki kafin zuwa Anti Zainab gidan nan.
Duk da na san ta fi ki buƙatar hakan, amma shikenan, tun da haka kika zaɓar ma kanki shikenan. Za ki rayu ke kaɗai a haka har zuwa shekarun da kike so su yi kamun ki cikin. Idan lokacin yayi sai ki min magana. Na yi alƙawarin danne zuciyata da ɗaukar mata hoto a soyayyarki har zuwa lokacin. Zan rayu da Zainab, na bata soyayya ta ga baki ɗaya da abun da nake da abubuwan da ke cikina da kuma abun da ke cikinta. Daga yau ba ni son ƙara ganin ki a shimfiɗata har sai lokacin da kika ɗaukar mana na ɗaukar cikina ya cika. Idan ko na ganki, ki tabbatar ranar zan nuna miki ni tantiri ne. A yanzu muna jiran ki, ki zo mu je mu yi breakfast. Yana kama faɗin hakan ya bar mata room ɗinta. Rahama ta saka hannu a aka ta runtse da kuka wiwi har da kiran wayyo Allahnta. Wallahi ta yadda da ainihin gaskiyarsa yake gaya mata kalaman. Tunda take da shi bata taɓa ganin ɓacin ransa irin na yau ba. Haka ta yi kuka, ta ci kuka, ta gode ma Allah, kana ta je ta wanke fuskarta ta fito. Suna zaune zaman jiranta, Abdul ɗin yana danna waya. Zainab ko kafa ma ƙofar ido wanda Rahaman za ta fito ta yi. Tana son ma ta ga wankan nata da kyau irin tun daga sama ma har ƙasan nan kamar yadda ta saba. Aiko Rahaman na fitowa suna haɗa ido da wani sauri Zainab ɗin ta ɗauke kallon nata daga gare ta, tana mai faɗi a ranta, shegiya ita, kowane kaya ma ta saka wai sai yayi mata kyau ne. Ko me yasa ma yau kuma bata yi kwalliya ba, oho. Ita dai Rahaman da sanyin jiki ta ƙarasa dining ɗin. Zainab ta tashi ta zuba musu. Bayan ta zauna ne ta kalli Rahaman a karo na biyu ta ce, "'Yar uwa, ina kwana?" A hankali Rahaman ta ce, "Lafiya." Zainab bata ƙara cewa komai ba, ta bi sawun Abdul, ita ma ta fara cin abincinta. Rahama ko sai juya cokali take, san ma ta kasa cin abinci. Abdul yana lura da ita duk da cewar tunda ta fito bai kalle ta ba. Zainab ko ta yi mamakin hakan don ta fi kowa sanin yadda idan Rahaman ta fito yake shagaltuwa da kallonta. Murmushin mugunta Abdul din yayi, ya matsa kusa da Zainab din sosai, ya karɓi cokalin hannunta yana cewa, "My aunty, zan fara baki kula yanzu tukunna. Tun kan ma a tabbatar miki ko?" Zainab ta yi murmushi ta ce, "Baka ji yadda nake jin daɗin abincin nan ba ne Allah, dan Allah ka bani cokali na na ƙarasa cinyewa da kaina. Jiya fa ban iya cin komai ba, dan duk abin da na dafa bana iya ci, kuma ai na gaya maka ko?" Kiss ya sakar mata a kumato ya ce, "Ai ba hana ki ci gaba da ci na yi ba. Kawai dai zan taimaka miki ne da kaina in rinka ciyar da ke." Ya kai ƙarshen zancen nasa da bata farfesun naman rago a baki. Zainab ta lunshe idon ta ce, "Gaskiya na ji daɗi, dama hannuna ya gaji da kai komo." Abdul ya murmushi, "Kai anti, ban da ƙarya fa." Ta ce, "Wallahi da gaske nake." Ya ce, "Ai tun da ina kusa da ke, daga yanzu ma har zuwa ran da zaki haihu ma zan dinga baki komai har sai kin ce ya isa da kanki, amma ba zan taɓa bari ki ci da kanki ba." Kiss ta sakar mai a gefen kumatunsa, shi ma ta ce, "Na gode my dear." Murmushi haɗa ya yi mata ta ci gaba da cewa tana mai jin daɗi. Tunaninta duk ɗokin cikin ne ya sa shi bata kulawa a gaban Rahama. Hakan ya mata daɗi oba, bata san ma shi da biyu yake bata kulawar ba. Ya yi hakan ne kawai don ya ɓata ran Rahaman. Aiko Rahama ta shaƙa don bata taɓa jin masifar kishi irin na yau ba. Hawaye ya so zubo mata, ta yi saurin mayar da shi. Har za ta tashi ta bar musu wajen sai kuma ta fasa don ba ta son Zainab ta zargi ta ji haushin kulawar da ya bata ne yasa ta tashi ta bar musu wajen. Sanda Zainab ɗin ta ce mai ta ƙoshi sannan ya bar ta. Ya tashi da ƙyar ya ɗauki wayarsa ya kama hannuwanta a hankali ya ɗaga ta yana cewa, "Ki dinga kular min da kanki kin ji sosai my aunty. Ko da bana nan kin ji, kar ki bari wani abu ya same ki." Tana yi ta yi murmushi da ce masa to. Ta ɗauki gelanta da ke gefe, dama shi a cikin shirinta shi ma a cikin shirin shi na zuwa asibitin da za su tafi tare. Haka hannuwansa cikin nata suka fice daga falon, ko bin ta kan Rahaman ma ba su yi ba. Rahaman na ganin ficewarsu ta saki kukan da ke cin zuciyarta wanda ta kasa yi a gabansu. Nan ta yi watsi da dukkanin kayan da ke kan dining ɗin, sai ji kake pass pass pass. Ka san cewa dai kayan duk tangaran ne. Tunda kuma kun san tangaran ne, dole ne an buɗa shi an buga shi akan tiles, kuma kun san abin da zai faru, sai ku ji push pish pish. To, Zainab da Abdul sun yi ƙara sun Sun ji ƙarar fasowar kayan, amma ba wanda ya magana a cikinsu. Tunanin ko wajen matar mai gadi ne wani abun ya fashe. Sanda suka zo bakin ƙofar motar Abdul ɗin ya tuna bai ɗauko makullin motar tashi ba. Ai da kulawa ya kalli Zainab ɗin ya ce ta jira shi yanzu bari ya ɗauko ki. Yana kan dining a nan ya manta da shi. Ta gyaɗa masa kai alamar to. Yana zuwa falon nasa ya ga aikin da Rahaman ta yi. Ya ga komai na kan dining ɗin ta yi watsi da shi. Ashe ƙarar da suka ji zubowar kayan ne. Ya kalle ta tana dai zaune inda take zaune, zuciyarta na cika ta yi fam. Sai zubar da hawaye take. Abdul ya cije baki yana mai ƙara bin kayan da kallo har dai ya ci karo da makullin motar tasa. Ya ɗauke abun shi da niyyar ficewa. Aiko nan Rahaman ta ƙara bolum ɗin kukanta. Bai juyo ba bare ma ta yi tunanin ma zai ji tausayinta. Ficewarsa yayi yana mai ƙara sakawa a ransa kaɗan ma ta gani wallahi sai yayi maganinta. Tunda dai yana kwana da sanin ba ƙaramin so take masa da kishinsa ba, ba dai magani take sha ba ko zai ma dawo ya ji ma ƴar iskan da ta bata shawarar, wallahi sai ya kulle ta koma wace ce. Haka ya buɗe motar tashi. Zainab ta shiga cikin farin ciki, mai gadi ya buɗe musu gate suka bar gidan. Rahama na jin fitowar tasu ta tashi ta hau zaga falon, hawaye na zubo mata a ido ga zuciyarta na ɗaukar wani zafi. Cikin sauri ta fita falon da wata muguwar ƙara ta ce, "Uwa ni." Nan matar mai gadi ta shigo falon da sauri sauri tana cewa, "Hajiya gani, Allah ya sa dai lafiya dan ma baki taɓa min irin wannan kiran ba." Rahama ta rare ta ce, "Ina fa lafiya, kin haɗa ni masifa da mijina, yau ya ga maganin da kika siyo min. Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin ɓacin ransa irin na yau ba, don haka ina jin ki. Mecece mafita? Tun da ke ce kika bani shawarar shan magani ba dan na tambaye ki ba, sai dan azarbaɓi irin naki, to wallahi ki sani idan na shiga tashin hankali da yafi wanda nake ciki a yanzu ko ki tabbatar ke ma sai kin ɗanɗani ƙudurar ki." Uwani ta waro ido duk da ranta yayi fari, wato burinta ya kusa cika. Wai me yake faruwa ne jama'a? To koma dai menene? Ni da ku mu rayu a cikin wannan littafi mai suna Tantiranci ko Karuwanci wanda ya samu rubutu daga Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Babbar magana. Kenan ita ma ta zo yin wani aikin ta ne daban. Tashin hankali. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ashe shi yasa ma na gan shi yau kamar ma yana cikin damuwa, kamar ma kuma baya cikin ta. Lokacin da ya fito tare da Hajiya Zainab na ga yana murmushi. Lokacin da ya ƙara dawowa nan ya fito na ga kamar ma akwai ma abin da yake damunsa. Hajiya ki yi haƙuri. Dama dole wata rana ya gani. Kawai dai ki sanar da shi ke ba kina sha ba ne don wani abu, kina sha ne don kawai ki samu hutu kafin zuwan haihuwar taki. Wallahi Hajiya kar ki tsorata, dan a yanda ma kike yanzu ya dace ki dan huta kafin ki haihu. Dan haihuwa ba abu daɗi, ba abun daɗi bace, wahala ce tsagwaranta. Kin ga za ta hana ki soyayya da mijinki, za ta hana ki sakewa akan komai. Wallahi kar ki tsorata dan Rama bata bata ta karasa ba ta katse ta da cewa kin ga dalla malama dakata, koyaushe magana da kike gaya min kenan. Inda karatu ne ya ci ma a ce na haddace ta. Ni dai kawai na yi nadamar bin shawarar ki da na yi. Mijina yana son ganina da cikinsa, amma na zo na biye ma shirman mun maganganunki kamar ma wacce ma kanta ya kulle. Ki tashi ki bani waje, bana son ganin ki. Sannan wallahi kika kuskura wani abu ya faru ki kuka da kanki, dan ma ba zan shiga masifar nan ne ɗaya ba. Jiki a sanye uwan ta tashi za ta fita, sai Raman ta ci gaba da cewa kafin ma ki fita ki je falonsa wajen dining ki gyara wajen ya ɓaci. To uwan ta ce mata. Haka ta nufi falon nasa tana zancen zuci, wato tunda take a gidan bata taba shiga falon Abdul din ba. Gaskiya yau Rahaman tana cikin wani hali, don ta san da tana cikin hankalinta ba za ta sa ta zuwa ba, don ita ko ɗakin ta bedroom nata ba ta bari ta shiga ma. To bare ma falon mai gida, dama Zainab ce take barin ta ma ta shiga duk inda take so a sashinta. Haka dai uwani ta dinga bin falon da kallo, wata dai wato dai kuɗi dai yana wajen masu shi ko. Falon Abdul ɗin ya burge ta ainin, haka ta kashe kayan da Rahaman ta zubda su tas, ta goge wajen sosai, kana ta je ta gaya ma Rahaman ta gama. Nan Rahaman ta je ta kulle komai na sashin nasa da ke kowace tana da kin sashin nashi, ita da Zainab ɗin. Haka ta dawo ta ɗauki gyalanta sai gidan Umma Kati. Su ko su Abdul bayan sun isa asibiti, doctor ya tabbatar musu Zainab ɗin tana ɗauke da ciki wata 3 har da sati 1. Nan ko Zainab ɗin ta tashi ta yi tsallan murna da manna mata kiss.
Manna ma Abdul ɗin kiss a kumatu. Kana ta durƙusa ta yi ma Allah sujjada, tana gode masa da kyautar da ya bata. Kana ta tashi ta ƙara manna ma Abdul ɗin kiss. Ta nake ta mana ne, ashe ma ta manna ma Abdul ne, har nake cewa ta mana, sai ce to ku share kumatunku, ba ko ta zo yi ma kiss ɗin ba. Abdul ɗinta ta je yi mawa, kar ki ce ku ne ma to. Tana gode masa da kyautar da ya bata, kana ta tashi ta ƙara manna ma Abdul ɗin kiss, ta bi ta rikice da alama farin ciki yana son yayi mata yawa. Abdul ya tashi ya kalle ta da ƴan murna, ya rungumo ta da cewa, "Antina, na taya ki murna sosai yadda ya zo miki da lafiya, ina yi miki fatan ki haife shi lafiya." Ta kalle shi da murmushi ta ce, "Wallahi Abdul, ban taɓa ji na cikin farin ciki irin na yau ba. Gaskiya kai jarumi ne, ka bani abun da ban taɓa tunani ba." Ya ce, "Ki gode ma Allah, mai anti." Murmushi ta yi da faɗin, "Allah shine abun godiya." Haka doctor ya dinga kallon su da sha'awa, sanda ma suka gama murnar tasu, shi ma ya nuna musu tashi murnar da gaya musu tun yanzu ma za ta fara zuwa awo. Abdul ya ce babu damuwa. Haka ya dawo ya sauke ta a ƙofar gidan nasu, ya yi ofis ɗinsa zuciyarsa cike da tunanin Rahama. Bayan Rahama ta gama ba Ummakati labarin komai, kallonta Ummakatin ta wuyi kamar ma a lokacin ta san Rahama. Cikin damuwa ta ce, "Amma ko Rahimat, kin ban mamaki, wani irin sakarci ne wannan da zaki dinga afka ƙwayar hana ɗaukar ciki a cikin cikinki bayan kin san baki taɓa haihuwa ba, kuma kina da kishiya, kuma kishiyar nan ma kin san ma ba zaman daɗi kuke da ita ba, zama kuke zaman kishi. Kina da tabbacin cewar kuma ta ɗaura aniyar ƙwace miki mijinki. Baya ga haka ma bata da wani buri sai na ganin ta ga kun samu saɓani ke da shi, da ke kanki ma ya kulle. Kawai sai kawai da kika manta ma da duk wayannan ma abubuwan ko kika dinga shan magani don toshewar basira, sannan kika ƙi ma ki gaya ma kowa, kika dinga sha'aninki ko. Yanzu ke tsakaninki da Allah kin ma kanki adalci kenan fi sabilillahi? Mu bar batun ma Abdul, dan shi ma bai da asara, dan a zahirin gaskiya ya fara nuna miki alama a gaban kishiya. Dan Allah kin ma kanki adalci?" Hawaye zuban wa Rahama ta ce, "Wallahi na yi nadama Ummakati, sai yanzu ma kaina ya buɗe, yanzu fa ya yi min iyaka da ɗakinsa. Wallahi Ummakati, ina son mijina, ina son rayuwa da shi, ina son kulawar da yake ban, ina son Abdul fiye da kaina. Gashi ya shirya bakanta min raina. Ɗazun fa ji ne fa kamar fa zan mutu fa ganin kulawar da yake ba Zainab ɗin fa. Dan Allah ki ban shawara, ban saba faɗa da shi ba haka. Faɗan mu baya wuce mintuna mun shirya, amma yanzu kin ga na kira shi ya ki ɗaga min waya." Umma ta taɓe baki ta ce, "Wallahi ni ko dan saboda kishiya ba zan sha maganin hana ɗaukar ciki ba. Bare ina uwar gida ina kallo amarya ta zo ta riga ni haihuwa, ga kishiyarki ma kira munafuka, na tabbatar sai ta baki wahala, don ma ba za ta hana shi ma ba za ta hana shi ba ta kulawa a gaban naki ba. Wallahi ko dan ma ki ji ciwo sai kin dinga jin sa. Dama ai abun nema ne kawai ya samu." Rama ta share hawayenta ta ce, Kanwar dai mahaifiyar mijinki ce." Maka ta ce, "To sai me? Ni fa bana son ta, dama dai bata zo a kishiyar ki bace da sai in so ta." San ma Ummakati ba ta shiri da Zainab din kwata-kwata, sai ta zo gidan ma sau 100 ta wuce sashin Zainab ta shige sashin Rahama, bata leƙa Zainab din ba. Ita har ta fi Rahaman makeshin. Tsakaninta da Zainab gaisuwa ne kawai idan ma sun ci karo a hanya, kuma ma har a zuciyarta Ummakati ba ta son Zainab kwata-kwata. Ita hakan a jininta yake, idan ma aka ma 'yar uwarta kishiya ko ƙawarta to ko babu ita ba wannan kishiyar, ko ma wace ce ita. Ummakati tana da kishi sosai, Allah dai ya kare ɓacin rana. Allah dai ya kare ɓacin rana. Dan shi kansa Amir ɗin yana kiyaye mata akan kishi, dan ko irin wannan wasan na kishiya baya yi mata. Gashi sai tsotse-tsotse yake, sam ta ƙi ma yin ƙiba saboda masifar so. Sai tsotse ta yake saboda masifar sa. Wallahi tallahi ta ƙi yin ƙiba, banda Rama babu abin da take, mugun abin nan nata yake kullum. Lokaci zuwa lokaci yakan yi tunani dole ya ƙara aure don fai sauƙaƙa mata da kuma fitinarsa, don ya san ma ba ƙaramin ƙoƙari sosai take da shi ba. Yarinyar nan wallahi tana ƙoƙari da shi kullum, mutum shi in ya wanno ta sai abincin ha, wallahi kan tana haƙuri. Rahama ta ja numfashi ta ce, "Ni dai yanzu dai mecece mafita? Mu bar wannan magana." Jan numfashi ita ma Ummakatin ta ita ce, "Mafita ɗaya ce Rahimat, shine ki san yadda zaki ki shawo kan mijinki, ki nuna masa kin yi nadama, dan faɗa da namiji ba ƙaramin babban tashin hankali ba ne. Ni dama can ma ba san matar.
Mai gadin nan taku nake ba, haka kawai na ji bata kwanta min a raina ba. Shegiya, ashe tana tare ma da mugun tunani, gashi ma ta nuna a kanki. Yanzu ƙara kiran shi mu ji ko zai ɗauka. Rahama ta ɗauki wayar ta ƙara kiran Abdul ɗin. Lokacin ya isa ofis ɗinsa kenan, ya ga kira ya ƙara shigowa wayar, wato a karo na 13 kenan tana kira. Zai ɗaga kenan Amir ya shigo ofis ɗin nasa, hannunsa ɗauke da wasu takardu, yana cewa, "Yau ka yi latti sosai, alama ma ta nuna ma yau uwar gida ce da kai." Ɗaga masa hannu Abdul ɗin ya alamar ya ɗan dakata da magana tasa ya amsa kiran Rahama. Bayan ya ɗauki wayar a hankali ya ce, "Baby, ba fa wani abu ba ne ya same ni da zaki dinga kira na haka." Rahama ta ja numfashi, wallahi jin muryarsa kaɗai ma tana saukar mata da nutsuwa. Cikin kuka ta ce mai, "Dan Allah mijina, kai min afuwa, wallahi ba zan ƙara ba, domin na yi nadama, sharrin shaiɗan ne. Wallahi a yanzu kaina ya buɗe, na hankalta ƙwarai da gaske. Don Allah ka janye ƙudurinka a kaina, don zuciyata ba za ta iya ɗauka ba. Ka yi duba da kyawawan hali da musulunci ya koyar da mu, afuwa, yafiya, tausayi. Ba ɗan adam ɗin da baya kuskure a rayuwarsa. Wallahi mijina za ka rasa ni idan har ma baka sanyaya wa zuciyarka ruwan sanyi ba." Ta kai ƙarshen zancen nata da ƙara volume ɗin kukanta. Murmushi Abdul yayi, idan dai surutu ne ba wanda ma Rahama bata iya ba, amma ta fannin wayo da tunanin sanin abin da ya dace sai a hankali, babu abin da ta sani. Cije bakin sa idan ma baya son kukan nata kwata-kwata ya ce, "Yanzu baby, idan na rasa ki na yi yaya kenan da rayuwata? Za ki iya kira na, amma kar ki ƙara min magana akan wannan matsalar, don ba zan saurare ki ba. Wallahi baby, babu abin da zai hana ni hukunta ki, kuma bana tunanin zan janye ƙudurina. Ki kular min da kanki, dan yanzu ba zan iya kulawa da ke ba. Zan yi da amarya ta da kuma cikinta har Allah ya sauke ta lafiya." Tashin hankali. Rahama na jin haka ta ƙara rushewa da kuka, don haka Dib ya kashe wayar tasa da yin wurgi da ita cikin takaici. Amir ya tare wayar ya kalle shi da damuwa ya ce, "Me ya faru ne wai haka? Kai jifa da wayarka." Abdul ya tashi da juya ma Amir ɗin baya yana kallon window ya ce, "Wallahi Amir, Rahama bata da hankali. Shan maganin ɗaukar ciki fa ta dinga yi fa ban sani ba. Sai yau da Allah ya nuna min. Amir, ina son Rahama sosai, ina son ganin ta ciki da ciki na kamar ma yadda na gaya maka, amma da ke wawuya ce ma aka ta dinga min barna ma ban sani ba. Wai ba tunaninta ba ne, shawara aka bata. Wallahi idan mahaifarta ta samu matsala Amir, na rantse da Allah mai kankar zan mata. Tunda nake a rayuwata ban taɓa jin ciwon wani abu da aka yi min lokaci ɗaya irin wannan ba. Santa nake oba, tsaftatacciyar rayuwa nake son na yi da ita mai ɗorewa, amma ba komai. Dan na shirya koya mata hankali ta san ciki ma da haihuwa daɗi ne da su sosai." Amir ya rafka salati ya ce, "Kut, maganin hana ɗaukar ciki kuma? To Allah ya sa Umma Kati bata ci ba, Umma Kati bace ta bata shawara, don wallahi idan ita ce sai na yi mata abin da har ta mutu ma ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Abdul, ina son yara. Na san a rawar kan Umma Kati za ta iya ba su shawarar su sha magani. Kai bari ma in kira ta yanzu." Kan uba. Amir ya faɗi hakan ne hankalinsa a tashe da lalubar namban Umma Katin. Don shi kaɗai ma ya san kansa akan son yara. Yana son haihuwa matuƙa, ƙila ma ya fi Abdul ɗin son yara. Umma Kati na lallashin Rahama dan ta ji duk abin da Abdul ɗin ya ce mata. Sai ganin kiran Amir ta yi, haka ta ɗauka a tsorace don ta ji faɗuwar gaba matuƙa lokacin da ya kira wayar. Ta ce, "Hello my dear, ka kai ofis ɗin lafiya?" Dakata da Allah, ya katse ta da faɗin hakan, tare da ci gaba da cewa, "Wato ma maganin hana ɗaukar ciki kuke sha ko ke da Rahama ko?" Cikin sauri ta waro ido da cewa, "Wallahi wallahi ban taɓa shan maganin hana ɗaukar ciki ba." Ya ce, "To me yasa kika ba Rahama shawarar shan maganin? Saboda mugunta ko?" Ta ce, "Wallahi ba ni na bata shawarar ba, matar mai gadin gidansu ce, uwa ni ita ta bata shawarar shan maganin. Kuma wallahi ga Rahima ɗin ma ka tambaye ta, ni ban ma san ma kalar maganin ɗaukar ciki ba, kasancewar bata gaya min ba tana sha sai yanzu." Amir ya ja numfashi ya ce, Idan ma kina sha zan baki mamaki ne, wallahi ki kuka da kanki wannan ranar." Murmushi ta da cewa, "Ina fa buƙatar jin ƙwanka a cikin marata. Idan ya zo kyakkyawan 'ya'yansa, idan ya zo kyakkyawan ƙyanƙyasa zan yi masa don in nuna maka farin ciki kasancewar kasancewarsa tare da ni. Dan Allah ka yarda da ni mijina, ba zan taɓa aikata maka hakan ba. Ita ma kanta ya kulle ne, dan ma ba zan manta da hirarrakin da muka rinƙa yi da ita ba kan yadda ta damu da ciki don ta ga farin cikin da Abdul ɗin zai shiga. Dan Allah mai ɗaya, ka kwantar masa da hankali ya yafe mata, dan tana cikin wani hali wallahi matuƙa. Murmushi Amir ya ce, yadda kike so haka za a yi, amma ya ɗau zafi sosai dan ya gaya min bai taɓa jin ciwon wani abu ba lokaci da irin wannan. Zan saka shi da ya sauka, amma fa sai a hankali. Yana gaya mata haka ya kashe wayar tashi da kallon Abdul ɗin wanda tun da ya juya mai baya ma bai ƙara juyowa ba. A haka Amir ya gaya masa yadda suka yi da Umma Katin. Ai kuwa fusace Abdul ɗin ya juyo ya kalli Amir ya ce, kan uba, matar mai gadi? Amir ya ɗaga masa kai alamar tabbatarwa. Nan Abdul ɗin ya zari makullin motarsa da wayar tasa ya fice daga ofis ɗin. Amir ya dafe kai ya ce, Abdul bai iya ɗaukar abu da sauƙi ba wallahi, lokaci ƙanƙani har ya ɗauki zafi. Kai. Domin sanin abin da zai faru ma ɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, amma kan akwai rikici ka tashin hankali. Matar mai gadi yau kin ga ta kanki, yau da ke da mai gadin duka za a tattara ku a kora ku kenan. Wannan shine ake kira kai babu sauƙi. Yanzu in ta ce ta ba ta shawara, ita tana ga ta yi gwaninta, duk da ma munafuka ce fa, munafuka ce fa, ta zo ne fa, ta zo yin wani aiki ne fa. To amma ba mu sanya al'amarin zai kasance ba, kasancewar akwai munafurci a ciki kuma akwai lauje ne cikin naɗi. Dole ne sai an biya hankali za a gane ya al'amarin yake. Amma kan dai kan dai kan dai kan dai kan tana nan abin nan dai kan to. To shikenan dai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wanda tare suke da wannan ɗin.